Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Mace. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. An zo wajen, ahab, to an ƙi a sake kin. Ya furta yana zabura kamar wanda aka yi wa allura. Kina nufin in sake ki, Labiba? Hmm. Ya yi dariya mai sauti duk da ruwan da yake zuba. Ko karan hauka ya cije ni, wallahi ban shiga miki ko igiya guda. Wagga batunki ki sakaya shi. Cikin zuciyarki zama da ni haihata Labi baby. Yadda ya furta baby ɗin ya fi komai yi mata ciwo, don haka ta ja bakinta ta yi shiru kawai. Suna nan zaune ɗakinta ya soma zuba, yoyon ruwa ta tsakiya, ido ta ɗaga kawai. Sai ta soma hawaye. Ido ta ɗaga kawai sai ta soma hawaye, zuciyarta ta yi wata irin matsewa ƙwarai. Ta sani girbin aikinta da ta shuka take yi, amma batu na gaskiya ta gaji da yanayin, tana buƙatar sassauci. Wata zuciyar ta sanar da ita cewar addu'ar bayi na saurin amsuwa yayin da ruwan sama yake zuba. Kamar wadda aka yi wa allura haka ta ji wani kuzari ya shige ta. Ta ɗaga dukkan hannayenta sama, kuka take mai sauti mai fita da yanayin da yake nuna neman agaji. Leɓɓanta suka motsa da wani irin karsashi da ta manta rabon da ta ji makamancinsa. Allah na tuba, na ƙasƙantar da kaina a gare ka ya Ubangiji, ka dube ni ba don ni ba, ba don halina ba. Allah, ni baiwarka ce mai saɓo a gare ka, ina tawassuli da sunayenka tsarkaka. Ina tawassuli da Alƙur'aninka mai girma. Allah, kada ka dubi tarin zunubaina, Allah ka dube ni da rahamarka, ka kawo min sassauci cikin rayuwar da nake fuskanta. Sautin kalamanta har kunnuwan Tukur da yake kwance, wani irin sanyi jikinsa ya yi, ga wani irin sanyi jikinsa ya yi, ga wani tausayinta da ya mamaye shi. Tsam ya tashi ya kwashe kayan da ya zubar mata a tsakar ɗaki, tare da ɗauko roba ya tara a wajen da yake zubar ruwan. Ƙarasawa ya kusa da ita, kallonta yake yi, ya kasa ce mata komai. Ita ma kallonsa take, tana jin wani nauyi na ƙirjinta na raguwa a hankali. Washe gari kamar almara ta tashi da baƙuncin Amni. Karon farko tun watanni 10 na aurenta. Lallai yau tana cike da murna da fara'a da komai ta tare ta. Abin mamaki har da umminta. Duk yanayin nauyin jiki da take ji bai hana ta zariyar sama musu abin da za su sa a bakinsu ba. Fita ta ta samo musu wara a bakin hanya, ta dawo ta ajiye musu tare da ruwa. Sai zarabtu take yi, Amna kuwa sai binta take da idanu cike da tausayi. Lokaci-lokaci takan faki idonta ta share hawaye. Ƙwarai tana tausayin rayuwar da ɗiyarta ta riski kanta, amma ta san ita ce silar rushewar farin cikinta. A nata ɓangaren Labiba so take ta nemi yafiyar Ummi, amma nauyi ya sa ta kasa ko da tambayar ta ina ɗan uwanta. Tun bayan gaisawa da suke babu abin da ya ƙara haɗa su. Yanayin yadda take bin yarinyar da ido ya karyarwa da Amna gwiwa, tabbas sai yanzu take ƙara hango kuskuren da suka tafka na wargaza rayuwar uwa da 'ya'yanta. Haka Labiba ta daure ta dinga jan Ummi da hira, tana tambayar ta makaranta da ƙannenta. Uwa uwa ce ko da kuwa ta buzuzu ce, sai gashi Ummi ta ware har ta sake da ita. Ta shiga bata labarin yadda Shukura take kyautata musu. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, duk da ana bata labarin halaccin matar, amma jin daga bakin Ummi ya bata tabbaci. Domin ta san zaman uwar wani da wani sai Allah. Da za su tafi ƙuli-ƙuli mai yawa ta siya wajen surukarta ta ba Ummi da daddawa, ta ce ta kai wa antinsu. Amna ma ta bata har da kukar kaɗi. Haka suka rabu cikin kewar juna sosai, ta yi mata nasiha tare da alƙawarin aiko mata da jari ta kafa sana'a domin tsayuwa da ƙafafunta. Ai kuwa kwananta 3 da tafiya ta yo mata aike. Cikin ikon Allah ta soma sarin buhun gyaɗa ɓararriya a ɗaya daga cikin shagunan da Yusuf ya buɗe. Wani abin armashi shi ya sa yaransa suka kawo mata a mota bayan ya ƙara ƙarfin jarin nata da cewar ga nasa taimakon nan, domin duk halin da take ciki tsegumi na zuwa kunnensa. Dan dai ba mai tankawar ba ne. Ranar yini ta tana jinjina karamcin Yusuf da kuma kyakkyawar zuciyarsa. Cikin ikon Allah ta soma sana'arta cikin nasara. Ba ta baba Hatta Baba Harira ba ta yi mata bukulu ba a wajenta take siyan gyaɗa da ma sauran matan ƙauyen masu sana'ar ƙuli. Sai ga shi har wani kumari ta yi saboda yadda kuɗi suke shigo mata. Shi kansa Tukur ya rage kaso 10 na halayyarsa, domin dai yanzu sana'ar wankin hula da wankin da guga da yake a shagon da ya buɗe a ƙofar gidansu, kasancewar ya yi zaman maraya, abin nashi a ƙawace yake yin sa, sosai yake samun ciniki. Sanda take da dukkan wani taku da ta san ta mallaka domin gujewa farkawarsa. Tun lokacin da ya shigo da baƙar ledar, ta ƙyalla ido ta ganta, hankalinta ya karkata kan yadda za ta ɗauke ta. Ganin ya samu bacci ya sa ta shiga ɗakin da sanda da dukkan zuciyarta take jin yau lokacin mutuwar aurenta ya yi. Matuƙar ta samu nasarar ɗaukar kuɗin. Kabir da baccin takaicin Ramla ya kwashe shi, bai san wainar da ake toyawa ba. Tun lokacin da ya shigo yunwa na ƙwaƙularsa. Ya tambaye ta abinci, ta murguɗa baki tare da cewar bata yi ba. Ya cike ɗakinsa ya bar ta a nan. Kwanciya ya yi yana tunanin Zahidat, idanunsa har haska masa imagine ɗin rayuwarsa ta baya yake yi. A haka bacci ya kwashe shi cike da mafarkinta marasa kan gado, wanda akasari duk a cikin korayen ciyayi yake ganinta. Juyi yayi sai ya buɗe ido kaɗan. Hango Ramlatu ya tana laɓe-laɓe ta nufi ledar da mahaifinsa ya aike shi ya kai masa saƙo banki. Shi kwata-kwata ma ya manta da batun. Bai motsa ba, so yake ya gasgata zatonsa. Ya sha ajiye kuɗi da shaddodin da bai ɗinka ba ya wayi gari babu. Idan ya yi magana ta hayayyaƙo masa da masifa kan cewar ajiya ya bata, don haka sai ya ƙara lamɓo yana jin zuciyarsa na dokawa. Tabbas kuwa sunkuyawa ta yi ta kwance ta ɗauki bandir na 'yan dubu-dubu guda biyar. Ta maida ledar kamar bata taɓa ba, mamaki ya kashe shi yana daga kwance. Kamar ya bar ta ta tafi haka ya ji a ransa, amma sanin wace ce ita ya sa ya yunƙura da wani irin karsashi ya sha gabanta. Ta razana matuƙa. Bakinta ya soma karkarwa ya nuna ta da yatsa yana huci. Dama ke ce kike min sata, Ramlatu? Baby, ka tsaya ka saurare ni. Wanke mata fuska ya da mari, karon farko da ya ji baya shakkar dukan mace tun bayan dukan Zahidat. Yau kam ya karya alƙawarin da ya ɗaukar wa ransa. Sai dai ko kafara ce ya yi ta daga baya. Sosai ya zage ƙwanji ya zane ta, da bakinta ta dinga faɗa masa irin abubuwan da ta ɗaukar masa da kuma dalilinta na aurensa. Har ma da cukkunansa da ta zubar. Ƙwalla kawai yake sharewa yana kukan zuci. Na tuba Allah. Zahi, ki yafe min, wallahi na horu. Shi ne abin da bakinsa yake furtawa yana kallo ta kwashi kayan ta fice. Ta kwashi kayanta ta fice, Ramlatu ta tafi tana kuka, zuciyarta cike da nadamar sakin da ya mata. Rayuwar da za ta yi a gidansu kaɗai take hangowa. Na ɗaya su 10 ne, biyu ne kaɗai 'yan mata, dukkaninsu zawarawa ne. Kowacce gashin kanta take ci, mahaifinsu ba wani damuwa da lamarinsu ba, saboda matarsa ta ɗauke hankalinsa. Lallai sai yanzu take hango babban kuskuren da ta tafka na suɓucewa auren Kabir. Kabir ya jima a nan zaune, gaba ɗaya jikinsa ya gama yin sanyi. Ya sani ya zalunci Zahida, amma yana jin an kai gejin da ba shi da ƙwanjin ɗaukar waɗannan zunuban. Shi kam ya haƙura da kowace mace ce a yanzu. Zai mai da sauran rayuwarsa gaba ɗaya wajen bautar Ubangiji ko ya samu sassauci. Ko da batun sakin ya shiga gida ba ƙaramin faɗa ya sha ba, bai ɓoye musu komai ba, ya bayyana musu dalilinsa na sakinta. Mahaifiyarsa ta tausaya masa tare da yi masa kyakkyawan fata. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji. Labiba ta sauka lafiya, ta haifi yaranta guda biyu, mace da namiji. Tukur baki har kunne, haka ma mahaifiyarsa. Ranar suna Tukur ya yi mata bazata. Sunan Yusuf ya saka mata, ita kuma ya saka wa macen sunan mahaifiyarsa, amma Labiba ta sakaya mata da faɗin Ahayana. Ba ƙaramin martaba ya ƙara a idanunta ba, ƙaunar yaron take da dukkan zuciyarta. Sunan mahaifinta, sunan mijinta, abin santa da ta rasa sanadin son ranta, kuma sunan ɗanta na biyu. Tabbas Tukur ya kafa babban tarihi a rayuwarta. Da haka ta ƙara kwantar da hankalinta, biyayya take masa kamar kowace mace. Bayan suna da kwana 60 ta shirya ya raka ta su je ganin gida da zaga dangi. Ta yi kyau abinta kamar ba ita ba saboda ta saka ma ranta nutsuwa. Su kansu ahalinta sun yi mamakin ta, har gida ta je ta sake neman gafarar Yusuf tare da yi wa Shukura godiyar kulawa da yaranta. A nan ta ga diyar Shukuran da suka yi wa Zahidat takwara. Yarinya sak mahaifinta, ga ta kyakkyawa ga shiga rai. Da za su tafi Yusuf ya tambayi Tukur sana'arsa. Ganin ya kama kame-kame ya sa Shukura ta ɗauko masa 250,000 Ta bashi ta ce ya ja jari, sai ga Labiba na kuka tana godiya. Amna ma har gida ta zo ta yi masa godiya tare da neman yafiyarsa. Yusuf ya zama tauraron zuri'arsu domin dai gaba da baya shi ya gaji mahaifin Labiba. Duk wani hidima da yake yi ya ɗora a kanta, kuma da jiki da zuciyarsa yake yi. Ya yi duk iya ƙoƙarinsa ya fahimtar da ahalinsa illar auren haɗin da suke yi ba tare da yarjewar yaransu ba. Tabbas sun gamsu tare da kashe wannan ƙudurin a ahalinsu, amma ba gaba ɗaya ba. Idan kuna son juna sukan haɗa ku aure, haka kuma idan ka kawo ta waje suna maraba da ita domin Shukura ta zamo musu aya. Komawarsu Labiba ba ƙaramin martaba ta ƙara samu wajen surukarta ba, ta facalolinta cakkarta suka soma yi, kowa na nan nan da ita. A hankali ta soma jan 'yan matan ƙauyen tana wayar musu da hankali kan tsafta da kuma addini. Nan da nan sunanta ya yi fice ko kowa ita, Tukur na ɗagawa da alfaharin aurenta. Jarin da Yusuf ya bashi ya zamo masa tsani. Noman albasa yake yi kuma Allah ya saka masa albarka sosai a harkar. Ya haɗa da noman rani, sai ga Tukur na fita da kayan miya mota-mota zuwa jihar Lagos. Labiba ta yi amfani da damar ta wajen ƙara wayar masa da kai da kyautata ma 'yan uwansa. Allah mai yadda ya so, sai ga soyayya ta ƙullu tsakanin Maito, autar su Tukur, da Yaya Kamis. Amna ta fi kowa murna domin yarinyar ta nutsu ta koma ta hannun damar Labiba. Matarsa kuwa kamar za ta yi hauka, sai dai kashedin mahaifinsu ya ratsa kunnenta na cewar matuƙar ta kashe aurenta ba dai gidansa ba. Sai yanzu ta shiga nadamar abin da take yi wa Amna na rashin kyautawa. Hajiya Muwadda kanta ta shiga taitayinta. A hankali farin ciki ya zagaye ɗaukacin ɗan Saɓalo family, suna kishi da alfahari da junansu, suna kyautata wa junansu ga kuma taimakon na ƙasa da su. Kawunansu a haɗe yake sosai, abin sha'awa. Tammat biham. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Wata Mace, da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku da daɗaɗɗen.